Kar ka ɗauka wai in kura ta cinye ka bata ci halal ba, ta ci halal. In zaki ya kama ka ya cinye ka, ya ci halal. Kuma kafin ya fito ya roƙi Allah ya bashi abinci, sai ya kawo ka, sai ya cinye ka. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi, akwai wani mutum wanda kyarkeci ya kama masa akuya. Kyarkeci na gudu da akuyan, shi kuma yana bin akuya, yana bin kyarkecin a guje, yana kai duka, kyarkeci na gudu. Sai aka kai wata gaba, kyarkecin sai ya juyo ya kalli mutum ya ce, "Haba bawan Allah, haba, dan abincin da na samu sai ka sa ni a gaba." Mutum ya ce, "Subhanallahi, ko ga kyarkeci na magana shi, Allah gafara can, wannan shi da abin mamaki. Ka je Madina za ka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayanai, yana faɗin abin da Allah ya ce da kuma abin da Allah ya umarni shi, abin da Allah ya hana. Ai shi ne abin mamaki. Ba ni na magana ba, ni ka ƙyale nan ci abinci na." Ina fata an fahimta. Muhallin shahid din shine shi in ka ɗauki abinci halal za ka ɗauka ga lokaci a wannan abin ya ci abinci gaskiya bai kyauta a shi halal ne. Kuma ran tashin kiyama gaba ɗaya turɓa za ta zama, da na kirki a cikinsu da na banza, duk Allah zai ce su koma turɓaya, ba sa shiga aljanna ko ba sa shiga wuta, domin Allah Ubangiji ya halicce su a duniya dan.